Assalamu alaikum. To, yau za mu nuna wa mutane yadda mutum zai tura Remitano. Yau dama su riga sun buɗe ɓangaren withdraw da kuma deposit. To, shi ɓangaren withdraw, abin da ake nufi da withdraw shine ka cire Remitano coins naka zuwa wani waje. To hakan yana nufin kenan za ka iya wurin tura wa mutum coins, za ka iya tura wa mutum coins zuwa wato ainihin wallet nashi. Shi kuma wurin deposit, abin da ake nufi da wurin deposit shine wani ya turo maka wato ainihin coins. Don mutane sun saba da deposit na banki da withdraw na banki. So duka abun ɗaya ne. So shi wannan dai ma'anarsa ne zanto guda biyu, cewa za a iya turo maka kuma za ka iya turawa. To amma duka dai abu ɗaya ne wadda kar mutane su ce sun yi confusing a kansa. So in ka shigo cikin Remitano ka kamar haka. So abin da mutum zai fara yi shine sai ya zo ya danna wannan wurin wallet nashi na haka. To ya danna wannan wurin wallet nashi haka, ya buɗe masa. So ga wurin Remitano nan sun buɗe wurin deposit ga kuma wurin withdraw. To in kamar yanzu mutum zai turo maka Remitano ne, to abin da za ka yi shine za ka zo ka shiga wannan wurin deposit ɗin ne. So za su baka wallet address, sai ka bashi. Shi kuma in ya karɓi wallet address naka, zai zo ya shiga wannan wurin withdraw ɗin ne, sai ya shiga, sai ya wato ainihin tura maka coins na Remitano. So yanzu bari mu fara da ɓangaren turawa, wato withdraw. Sai mu zo mu sai mu danna nan wurin withdraw namu. Mun danna, zai buɗe mana page kamar haka. So gashi nan tambayoyin da suke mana a nan wurin. Na farko dai suna tambayar mu wallet address na wato ainihin mutumin da za mu turawa. Na biyu kuma nan wurin wato adadin coins ɗin da muke son za mu tura wa shi wannan mutumi ɗin. So yanzu kafin mu fara wannan abun, a sama nan za ku ga ga options nan guda uku. Ɗaya sun saka wato ainihin coins wallet, ɗaya kuma sun saka username, ɗaya sun saka phone number. So yanzu bari nuna mutane yadda abubuwan suke kafin mu zo mu yi amfani da shi coin wallet ɗin. So da farko dai in ka danna wannan wurin username, zai kawo ka page kamar haka. Wannan wurin username ɗin yana nufin cewa mutum za ka iya turawa masa coins na Remitano da username nashi. Username nashi da ya buɗe Remitano za ka iya amfani da shi wurin tura masa coins. Abinda za ka yi kawai, za ka karɓi username nashi ne, sai ka zo sai ka saka a nan wurin. A nan kuma ka saka adadin coins inda kake so za ka tura masa. Nan kuma sai ka wato ainihin ɗan ƙaramin rubutu hakan nan, ko irin duk wani dai rubutu mai ma'ana haka wadda za ka yi na nuna cewa eh, lallai wannan coins ɗin kai kake so za ka tura wa shi wannan mutumi ɗin. Sannan a option na uku kuma za ku ga sun saka phone number. So wurin wannan phone number in ka danna shi, zai buɗe maka wuri kamar haka. So gashi a ɗan ƙasa abin da suke faɗa, suka cewa "You can donate coin to your friends via phone number." Suka ce wato ainihin zaka iya tura wa abokinka coins, wannan coins kuma na Remitano, zaka iya tura masa ta namban waya. Sai suka ƙara da cewa "Even when your friends have not added the phone number to Remitano." Ko da ya kasance shi abokin da kake so zaka tura wa cewa shi bai saka namban wayansa a cikin Remitano ba, ko bai adding nashi a cikin Remitano ba, za ka iya tura masa Remitano ta namban wayansa. Abinda za ka yi kawai shine ka karɓi namban wayansa ka saka a nan wurin, nan ka saka adadin coins da za ka tura masa, sannan nan ma ka ɗan yi rubutu dai da yake nuna cewa lalle kai ne kake son za ka tura coins. Rubutun ba wai lalle sai mai tsawo ba. So ina fata mutane sun fahimta. Yanzu to bari mu koma mu yi amfani da option na farko, wato ainihin coin wallet, saboda shine ya fi sauƙi. So yanzu za mu nuna mutane yadda mutum zai tura coins. Mun danna, sai mu dawo. So yanzu gashi nan mun dawo. A daga farko dai wurin wallet address, gashi nan RENEC address na saka wato ainihin shi address na wanda nake son zan tura wa kuɗin. Ina fata mutane suna bibiye da ni. So duk wanda ya baka wallet nashi, a nan wurin zaka saka wallet nashi. A nan kuma sai ka saka adadin Remitano da kake so zaka tura. So gashi nan kun ga na saka ƙwaya ɗaya. A ƙasan nan wurin kuma za ku ga na ɗan yi checking ɗin wannan abu. To shi kuma abin da yake nufi, gashi nan wannan rubutun suna cewa "Save this address for the future withdrawal." Wato in kana son zaka saka wato ainihin wannan address, in kana son zaka yi saving nashi a cikin Remitano ka, duk lokacin da kake son in zaka tura wato ainihin coins zuwa wannan wallet address ba sai ka ƙara karɓa a wurin shi ba, yana nan akan Remitano ka. To in ka zo sai ka danna kan wannan wurin, amma kai naka ba zai marking ba, za ku ga wurin fari ne. To in kana son sai ka danna shi. In ka danna shi, a ƙasa nan za su nuna maka wallet, sorry, address name. So wannan wurin address name ɗin yana buƙatan Kai da kanka ka ga wani suna za ka saka wannan wallet address ɗin don ka dinga tunawa da shi. Duk lokacin da ka zo wurin za ka iya cewa ko da sunan mutum ma za ka iya saving nashi da sunan mutum. In ka yi saving, ka riga da ka san wannan wallet ɗin wane ne. Kana zuwa kawai dama kai tsaye wallet ɗin yana cikin Remitano ka. Duk lokacin da kake so za ka iya tura masa wato ainihin coins. To yadda dai abun yake kenan. Na farko na ce mutum zai saka wallet address nashi. Na biyu, wallet address ɗin wanda za ka tura wa kai. Na biyu, ka zo ka saka adadin coins ɗin. Na uku nan in kana so, nan ma ba wannan ba dole ba ne. In kana so za ka iya saving ɗin wallet address ɗin a cikin Remitano ka, za su ajiye maka. Sannan sai na huɗu, nan wurin sai ka zo sai ka danna wurin submit bayan ka gama sa komai naka yayi daidai. Sannan abin da nake son mutane su gane shine duk lokacin da zaka tura mutum coins, ka tabbatar da ka rubuta coins in daidai. Kar ka zo ka yi mistake ka saka ba daidai ba, ko kuma ka wato ainihin saka yayi yawa ko kuma yayi kaɗan. Sannan akwai gas fee da suke cajin mutum. So gas fee nasu gashi nan a nan wurin shine wannan wato ainihin coins 0.000500 ɗin nan shine gas fee da za su ja duk wani transaction da mutum zai yi. Sannan kuma in ka saka wallet address naka za su yi searching. Kun gani gashi nan a nan sun yi searching, suna ce min the address is automatically matched to the corresponding network. So ina fata mutane sun fahimta. So in kana sakawa wallet address naka, za su yi searching a nan wurin, za su yi searching na wannan wallet address da ka saka. In ba daidai ba ne, za su ce maka ba daidai ba. In kuma abun ya zauna daidai, to za ka ga kamar yadda suka nuna min a nan ɗin nan, kai ma naka zai nuna haka. So in ka gama wannan abu, sai ka zo sai ka danna wurin submit. To kana danna wurin submit, zai nuna maka options kamar haka. Gashi nan yana tambaya na cewa zan tura coins guda ɗaya wa wannan addressing, ga kuma gas fee nasu da za su karɓa. So abin da mutum zai yi a nan wurin shine sai ya danna wannan wurin withdraw ɗin, cewa za ka tura wa mutum kenan. To bari mu danna wannan wurin withdraw. So mun danna wurin withdraw, tun da dama mun yi connection na Remitano mu da shi da authenticator. So abin da za su yi, dole za su tambaye mu cewa mu saka number authenticator, saboda sai da number authenticator kuɗi zai fita daga cikin Remitano mu. Mutane suna bibiye da mu, mun nuna wa mutane yadda ake connecting na authenticator da kuma yadda ake saka tsaro wurin cire wato ainihin kuɗi ko coins a ciki. To yanzu suna tambayan mu mu je mu kawo number authenticator don mu samu daman da za mu cire. Abin da mutum zai yi a nan wurin shi ne zai fita daga cikin Remitano sai ya je ya shiga cikin authenticator, sai ya yi copying wannan nambobi da authenticator suke bayarwa da duk bayan sakan 10 yake canjawa, guda shida. In yi copying sa, sai ya zo sai ya saka a nan. To yanzu bari mu je mu yi copying namu. So gashi nan yanzu mun je mun yi copying namu daga authenticator namu, mun zo mun saka shi a nan. To mun riga da mun saka, sai mu zo sai mu danna wannan wurin confirm ɗin. Muna danna wannan wurin confirm ɗin, shikenan zai wato ainihin nuna mana transaction namu ya tafi. To yanzu ga wurin transaction namu nan, sun faɗa mana mun riga da mun tura, ga adadin RENEC da muka tura, ga kuma wallet address ɗin da muka tura ɗin, kuma ga lokacin da muka tura abun. So wannan shine ɓangaren turawa. So sai kuma ɓangaren in kana son za a turo maka. In mutum yana son za a turo masa, yanzu bari mu koma baya. Mutum yana son za a turo masa, zai dawo cikin wallet nashi ne, ya zo wurin karin shi RENEC. In ka zo kan wurin RENEC, tun da dama mun ce in da ka tura za ka shiga wurin withdraw ne. To yanzu turo maka za a yi, sai ka shiga wannan wurin deposit. To kana danna wannan wurin deposit, zai buɗe maka options kamar haka. Yana nufin ka yi selecting na network. To tun da dama gashi nan akan Remitano ne, sai mu danna kan wannan wurin Remitano. Muna dannawa, to shine zai wato ainihin buɗe mana, ya ba mu damar da za mu yi copying wallet address. To wannan shine wallet address inda za ka ba wa duk mutumin da zai turo maka da Remitano. To sai dai a bayanin su a nan wurin suna wato ainihin jan kunne, suna jawo mutane kunne cewa fa mutum ya tabbatar da cewa fa ba zai yi ka turo Remitano cikin, ba zai yi ka turo wato ainihin coins cikin wannan wallet address ɗin ba har sai in ya kai 0.005. Ƙarancin shi kenan, sai ya kai 0.005 sannan in ka turo abun zai shigo. In har ya zamto, suka ce a ƙasa kuma suka ce in har ya zamto ka turo ƙasa da haka fa, to wannan coins ɗin ba zai zo ba. So sannan sai a wannan nasu bayanin nasu na biyu kuma suka ce mutum ya tabbatar da cewa fa wannan wallet address ɗin iya Remitano kaɗai ake turowa. Kar mutum ya je ya turo Bitcoin ko kuma wani coin na daban ya zo ya turo shi ta wannan wallet address. In ka turo ma ba zai zo ba, kuma ka yi asaran kuɗinka. Da haka mutane su mai da hankali wurin wato ainihin shi wurin deposit ɗin nan.
Mutum ya tabbatar da cewa in zai turo maka coins, ya turo maka Remitano. Sannan kuma ya ga adadin abin da za su turo. Adadin abin da mutum zai turo shine 0.00 guda uku sai kuma 5, shine wadda in ka turo zai iya zuwa cikin Remitano ka. Sannan kuma ba a turo wani coin ta Remitano address sai dai shi Remitano. So ɓangaren wato ainihin receiving kenan. Wannan shine ɓangaren inda mutum zai turo maka. To in ka zo ka sai ka yi copying wannan abun sai ka bashi. In kuma da QR code da ku yi amfani, to zai iya sai yi scanning ɗin wannan abun wurin turo maka wato ainihin Remitano. In kuma ba kwa tare da shi, za ka iya sai ka tura masa da wallet address sai ya turo maka da Remitano ka. So wannan shine yadda ake wato ainihin sending da kuma receiving, wato ainihin deposit and withdraw na wato ainihin shi Remitano coin.